Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatu. Uwa masoya mabiya wannan channel mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin wani zazzafan update. Na ce muku zazzafan update. Wato wannan update ya ƙunshi tattaunawar da aka yi da kuma irin nasarar da Iran ta samu akan Amerika. Wato idan na ce tattaunawar da aka yi akan maganar zaman sulhu, to sai dai kuma wannan ba abin da aka tattauna akan zaman sulhun ba ne. Wannan wani capacity ne da Iran ta baza akan maganan zaman sulhun da za a yi. Kai, ba abin da ya kamata mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Sai dai mu ce alhamdulillah. Yan uwa, kamar yadda kowa ya san, tattaunawa da aka nemi za a yi da Iran da kuma ƙasar Amerika, wanda aka ce Pakistan za ta jagoranci wannan tattaunawa. To akwai wasu sharuɗɗuka da kuma wasu manyan matakai da ƙasar Iran ta sa musu. So ba dai na cika ku da surutu ba, za mu shiga karanta labarin ne kai tsaye. Bayan mun karanta mun sharhi, sai kuma mu ji ra'ayoyin al'umma a kai. Ku biyo mu. Wato Iran sun yi wa Amurka kisan gilla kuma an riƙe wa Netanyahu wuya. Kafin ku fara karantawa, ina son ku fara jinjina wa ƙasar Iran domin tabbas ta yi abin da ba kowace ƙasa ce za ta iya yi ba. Wani lokacin ba a gane wanda ya ci nasara a yaƙi har sai ƙurar ta lafa, kuma kowa ya koma mazauninsa. Yau 11 ga watan April 2026, duniya ta shaida abin da ba a taɓa gani ba a tarihin diflomasiyya. Iran ta koya wa Amurka da Isra'ila darasin da ko Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UN, ba ta isa ta koya musu ba. Yayin da duniya take zaton Amurka ce take juya wa kowa waina, ashe Iran ce take riƙe da madafun iko. Tana jiran lokacin da za ta yi wa zakanya, wato Amurka, kisan gillar diflomasiyya. A daren jiya Iran ta yi abin da ake kira The Ultimate Gambit. Ta soke tattaunawar Pakistan a daidai lokacin da JD Vance ya sauka. Ta nuna musu cewa ba za mu zauna a teburin da kuke yaudarar mu ba. Iran ta sanya sharuɗan da ake ƙera su da ƙarfe, cewa dole a tsagaita wuta a Lebanon, kuma dole a saki dukiyar Iran ta 6 biliyon dala da ke daskare a bankunan Amurka kafin ma a fara tattaunawa. Wannan ba iya sulhu ba ne, wannan umarni ne wanda ya san cewa shi yake riƙe da madafun iko. Abin al'ajabi shine a cikin 'yan sa'o'i kaɗan Amurka ta miƙa wuya, ta saki dala biliyan 6 ga Iran, kuma ta tilasta wa Isra'ila tsagaita wuta a Lebanon. Wannan babban rauni ne ga Donald Trump da wani da ake kira Netanyahu. A cikin makonni 6 kacal, Iran ta yi abin da duniya ta kasa yi tsawon shekaru. Ta kare Lebanon, ta kuma watso kuɗaɗenta ba tare da ta sauya sharaɗi ɗaya ba. Yanzu wa yake jan ragamar wasan? Wannan babbar tambaya ce. Iran ce take kiran action, kowa kuma sai ya bi. Dole ne a ba wa Iran girma, ba wai don komai ba, sai don yadda ta nuna cewa ba za ta bar Lebanon ta zama abincin tsuntsaye ba. Wannan nasara ce ta strategic sovereignty. Yayin da wasu suke kiran Iran da sunaye daban-daban, ita kuma tana ta sarrafa dalar Amurka. Kuɗi yana ta kwarara zuwa asusun Iran, wato har 6 biliyon dala. 6 biliyon dala ba wasan yara ba ne. Wannan nasara ce mai ruɗarwa da kuma nuna cewa matrix ɗin mulkin yamma yana da matuƙar rauni a gaban wanda ya san sirrinsa, wato Amerika. Gaskiyar magana ita ce Iran ta doke Donald Trump a wannan zagayen, ta nuna masa cewa akwai bambanci tsakanin yin kasuwanci, wato deal making, da kuma juya makomar duniya. Shi kuma hakan yana nufin world shifting. Idan baka zama babban mai nazari, wato analysis ba, Ba za ka gane cewa Iran ta ci nasara a wannan zaman tun kafin a fara tattaunawar ba. Suna jan ragamar duniyar 2026 yadda suka ga dama, yayin da sauran ƙasashe suke taron kallo. Alhamdulillah, ƙarshen wannan labarin. Idan mai sauraro ya fahimci labarin yadda yake daki-daki, wato sharhi akan wannan labarin shine kamar yadda aka buƙaci zaman sulhu tsakanin Iran da Amerika, wato wacce take goya ma Isra'ila baya. Kafin zaman ma shine fa Iran ta baza musu capacity, ta ce fa ba za fa a yi zaman nan ba sai an cika musu sharaɗuka guda biyu. Na farko kenan, wato sai an buɗe account ɗin Iran da Amerika ta rufe, wanda yake da dala har biliyan 6, da kuma maganar tsagaita wuta, a daina kai ma ƙasar Lebanon hari. Ta ce dole sai an cika wannan sharaɗi guda biyu. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa Iran ta sakar da Amerika ta sakar da wannan account ɗin, suka cire kuɗinsu, sannan kuma aka umarci Isra'ila ta dakatar da wutar da take yi wa Lebanon. So sannan aka zo aka yi maganan zaman sulhu, shi ma muna tare da update zazzafa zuwa gaba. Alhamdulillah, hakan ya nuna cewar har yanzu Iran ita take jan ragamar wannan yaƙi, duba da irin sharɗukan da ta saka. Kai ko daga jin wannan labarin kasancewar American ta zub da makaman yaƙi saboda ta ji wuta. To mu dama kullum addu'ar da muke kenan, Allah ya ɗaukaka musulunci akan kafirci. Alhamdulillah, kuma abin da ya tabbata kenan a idon duniya. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ga dukkan musulmi. Kada ku manta, na Rasulu Object ke kawo muku wannan zazzafan update. Ku ci gaba da mana like, subscribe da kuma sharing domin sauran 'yan uwa su amfana. Mu garzaya comment section domin jin ra'ayoyin al'umma. Za mu fara da ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Al'amin Abdullahi Madaki, inda yake cewa godiya ga Allah da ya kunyata daular da ta kafu da jinanan marasa laifi. Allah abin godiya, insha Allah ƙungiyar mashaya jinin masu rauni ta kusa rushewa. Sau da yawa wani zakin bacci yake, duk ranar da aka taso shi to sai ya ci ya ƙoshi ko zai koma gida. Iran ta bawa duk wani mai nazari mamaki. Wannan bawan Allah mai suna Al'amin ya yi matuƙar bayani sosai. Wato abin da yake nufi kenan, bayan an yi wa Allah godiya da nasarar da aka samu, yana nufin wannan wata alama ce ta nuna cewar fa duk wanda yake tsoronka wani lokacin kuma lalle lalle shi zai zamanto jarumi gwani a kanka, kamar yadda yanzu haka ƙasar Iran ta zama jaruma akan ƙasar Amerika. Wannan abin alfahari ne, abin farin ciki ne. Sai mu ƙara da cewar alhamdulillah, Allah ya ƙara ba wa Iran nasara. Amin summa amin. Sai kuma ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Real Ayala, inda yake cewa maganarka haka take, ni kaina na yi mamaki da na ji US official suna cewa ƙarya ne ba a sake kadarorin Iran ba, sai na ce to kenan labarin da na gani fake news ne, sai yanzu na ƙara fahimtar maganar Amurkan ce fake ɗin. Wato idan muka fahimci abin da wannan bawan Allah yake isar da saƙonsa a kai shine, ya yi mamaki da ya ji ƙasar Amerika ta fito ta ce wai labarin da aka fitar na cewar sun yi unfreezing ɗin account ɗin Iran wanda suka rufe dala biliyan 6, wai cewa labarin fake ne, ba gaskiya ba ne. To yanzu da ya ga labarin shine ya tabbatar da cewar ashe labarin da ita American ta fidda ɗin ne ba gaskiya ba. Kamar yadda dai kowa ya sani, duk borin kunya ne ga Amerika, kar a ce ta gaza saboda wajen buɗe account ɗin da ta yi shine take ire-iren wannan pretending ɗin. To alhamdulillah, kun ga hakan kenan nuna cewar an yi winning akan America. Sai kuma ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Umar Abdullahi Umar, inda yake cewa abin da ya ban mamaki shine gyaran gadar Iran cikin kwana 7. Ya Allah ya sa shugaban Najeriya su zama haka. Amin summa amin. Wannan bawan Allah ya ce gaskiya ya yi matuƙar mamaki yadda aka gyara gadar Iran ɗin nan cikin kwana 7, wato sati ɗaya. Idan ba ku manta ba, akwai wani update da na kawo muku Inda nake nuna muku irin jajircewan Iran wajen ganin har ta fara gyara wasu kadarorin da aka mata asara ko kuma wasu kayayyakinta. Inda nake baku update akan cewar wata gadar babbar gada ce wacce take matuƙar amfanar al'ummar ƙasar Iran. Nan take Iran ta gyara wannan gadar, to shine yake magana a kai. Allah ya ba mu shugabanni ire-irensu. Amin summa amin, ba abin da ya gagari Ubangiji. Sai kuma ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Injiniya Muhammad A. Square, inda yake cewa kamar kullum, kamar dai kullum, ba zan daina maimaita taken ba, Iran ba gaba da gaba ba ko ta baya sai an shirya wallahi. Wannan gaskiya ne ɗan uwa, wato Iran ba gaba da gaba ba ko ta bayan sai an shirya, matuƙar shirya ma kuwa mu mun goyi bayan haka. Mun ji daɗin wannan kirari. To alhamdulillah, alhamdulillah, nasara tamu ce. Wato a bisa ɗan ra'ayoyin al'umma mun fahimci cewar al'umma sun yi matuƙar jin daɗi da farin cikin faruwar wannan al'amari, wanda kuma hakan shi ke nuna cewa a musulmi na ƙwarai dole zai goyi bayan musulmi ɗan uwansa akan kare jininsa, dukiyarsa, a ransa da dai kuma sauran abin da ya zama za ka yi kishin ɗan uwanka a kai. Wato musamman wannan yaƙi da ya nuna cewar yaƙi ne da ake yin tsakanin Yahudawan nan da kuma Jamhuriyar Musulunci. So fa dole mu dage da taimaka ma ƙasar musulmai da addu'a. Allah ya ci gaba da ba su nasarori alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.